Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallonmu da sauraronmu. Idan ba mantawa aka yi ba, mun dakata a lokacin da malam yake mana bayani kan yadda baffan shi, wato Abu Talib kenan, yake matuƙar ƙaunar shi da kuma kasancewar yakan ma yi abota da husuma da mutane a sanadiyar shi Annabi mu sallallahu alaihi wasallam. So malam, zan waiwayo kanka in ce assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ustaz Zaharuddin.
Kamar yadda ka ji, na riga da na yi shimfiɗa wa masu kallonmu da saurare kan kasancewar inda muka dakata daga nan za mu ɗauka.
Gaskiya ne.
Na'am malam.
Ustaz Zaharuddin, jazakumullahu khairan.
Wa antum fadu.
Kamar yadda ka yi bayani, babbansa Abu Talib, malaman tarihi suka ce yusadiqu wa yukhasimu min ajalihi.
Na'am.
Yana yin abota, yana yin husuma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya isa ya nuna maka irin ƙauna da yake nuna masa. Sannan kuma ya ba shi kariya da kula wanda yake dukkan wani uba iya abin da zai iya ba ɗansa kenan.
Masha Allah.
Balma yakan fifita Annabi sallallahu alaihi wasallam akan 'ya'yan cikin shi, shi Abu Talib. Saboda wasiyan da Amana da aka ba shi.
Amana, riƙon amana.
Kuma ya gane albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wajen mahaifin shi Abdul Muttalib.
Na'am.
Saboda so da tari in aka yi mai shimfiɗa, shi zai zauna a kai, ba a zama.
shi zai
In aka zo za a hana, ya ce a'a, ku ƙyale shi, wannan ɗan nawa, inna ibni hadha lahu sha'an. Yana da wani babban sha'ani mai girma. To shi ma Abu Talib ya gane haka.
Na'am.
Saboda sa'ilin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai kaman shekara 13, an yi wani irin fari a Makka.
Na'am.
Ya kasance babu ruwa, ana cikin yanayi na yunwa, Abinci ya yi ƙaranci.
Abinci ya yi ƙaranci.
Mutanen Qurayshawa suka ga za a halaka. Sai aka zo aka samu Abu Talib a matsayin shi na jagora. Ka ce ya kai Abu Talib, kai mana irin addu'ar roƙon ruwa. Saboda suna yin haka ko da
Ai dama wato ai kamar yadda muka yi shimfiɗa can a baya, suna da addinin.
Suna da addini.
Amma dai
shi gurɓata addini. Sanadiyan Yawwa, sanadiyan shigowar bid'a ta Amr bin Luhai al-Khuzai.
sun san waɗannan abubuwa.
To Abu Talib bai wata wata ba, sai ya ɗauko Annabi sallallahu alaihi wasallama da fuskan shi mai girma mai daraja, ya ɗauko shi ya kawo shi wajen Ka'aba, ya manna bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ka'aba, ya ɗaga hannu ya roƙon ruwa.
Allah.
Yana tabarruki da watan wannan yaro mai albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sama ba ko girgije, amma yana yin haka ba ta kawai sai ga girgije ba Zahar, sai ga ruwa ya sauka. To ai wannan ya isa ya nuna maka cewa ya san darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma malam, akwai wani darasi da nake ga ya kamata mu ɗauka.
Na'am, akan
Duk da cewa a jahiliya aka yi wannan, duk da cewa mushriki ne ya yi wannan.
Gaskiya.
Wannan ya nuna mana cewa yana da fahimtar cewa yaro bai da laifi.
Haka ne.
Baya laifi. So muna da 'ya'ya. Me yasa idan za mu yi addu'a ba za mu tasa 'ya'yanmu gaba mu yi addu'an tare da su ba, ko da amin su ma su ce?
Gaskiya ne, Malam Zaharu.
Sai nake ga kamar darasi ne da za mu ɗauka.
Wannan Allah ya saka da alkhairi. Kaga yana da kyau ya zama muna gabatar da yaranmu akan ayyuka alkhairi irin gaske. So Malam Zaharuddin, bugu da ƙari, sa'ilin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 12, akwai sanda Abu Talib yake so ya tafiya da shi su je yankin Sham.
Na'am.
Kamar da ka san Qurayshawa suna yin tafiya ko?
Ila Quraysh.
Yawwa.
Rihlata shita'i was sayf.
Yawwa, lokacin wannan safar nasu shine hunturu da bazara.
Bazara.
To za su je Sham, yankin Sham.
Na'am.
Abu Talib ya ɗauko Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin yana shekara 12 tare da yara da waɗanda za su yi tafiya. Suna tafiya har suka kai yankin Basara. Da suka kai yankin Basara, a daidai yankin Basara.
Ba Basaran yau ba dai.
Ba Basaran yau.
Taso.
Ta wancan lokacin.
Da take ta ɓangaren
Shari'a ta take ɓangaren Sham. To sai kawai suka je daidai yankin wani malamin addinin Nasara. Arrahib kenan ko.
Rahabaniya.
Eh, rahabaniya. Shi ne ba Yahudi ko Ba Yahudi.
Bude. Na'am.
To.
Wannan rahib ɗin, abin da dai ya fi shahara da shi Bahira.
Bahira, na'am.
To ya kasance Bahira yana zaune a wurin ibadan shi, yana ganin sun tunkaro su Abu Talib. Kawai ya fito daga wurin ibadan shi. Kafin haka tunda suke zuwa bai taɓa fitowa sanadiyan ya gansu zuwa.
sanadiyar
Yana zuwa ya anshi baƙuncinsu, yana tarerayansu, yana lale marhaban ku da zuwa. Yana zuwa kawai ya riƙe hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam nan, sai yake cewa wannan shine annabin da Allah ta'ala zai aiko wa mutanen duniya gabaki. Wannan shine shugaban talikai gabaki.
Allahu akbar.
Su Abu Talib a lokacin tare da abokan tafiyansa. Kaga kenan su fa Abu Jahal, su Abu Lahab, su Umayya bin Khalaf, su Walid bin Mughira, Duk waɗannan manyan-manyan Qurayshawan sun san labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin a aiko shi.
Mughira.
In yana ƙarami. Kenan girman kai ne ya ɗibe su da musulunci ya zo suka ƙi bin shi.
Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi haqqin wa in yaraw kulla ayatin la yu'minuna biha, in ji Allah.
Ai baka sani ba. Allah ya saka da alkhairi, Malam Zaharuddin. Shi yasa da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abu Jahal daga cikin comment ɗin da ya ce wallah lan nu'mina bihi walau ja'a bi kulli aya.
Inna lillahi wa inna, ga ayar nan ka Allah ya ce sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaru.
Nan sun din.
Ko za ka fassara mana duk da ni na
Fatan malam, Allah ya ce za mu sa'asrifu, za mu watan Malam Zaharuddin, za mu kawar, Hausan ka ta fitawa kyawu. Ka gani?
Na'am.
Za mu kawar da ayatiyar ladina, ko ayoyinmu daga waɗanda ya takabbaruna, ko wanda suke yin girman kai. Menene girman kai? Shine a gaya maka gaskiya ka ganta ƙarara sai ka ƙi bi. Dama manzo Allah ya riga ya fassara mana girman kai shine ƙin gaskiya da rena mutane. To kaga sun san gaskiyan, sun san shi manzon Allah gaskiya ne, wa jahadu biha wa staiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa.
La hawla wala
Saboda haka girman kai ne ya hana su bi.
Shi yasa ya fito ma ƙarara ya ce ko da za a zo da kowace aya ko kuma dama Allah ya tabbatar.
ba za su Allah ya sauke.
Allahu akbar.
Allah ka kare mu daga irin wannan ɗabi'a.
Amin.
Saboda haka Abu Talib a lokacin yake cewa to kai ya aka yi ka gane cewa wannan shine Allah zai aiko annabi ya zama rahama ga talikai? Ya aka yi ka gane wannan shine shugaban talikai ga baki ɗaya? Sai ce ai da kuka taho na ga wani alama, babu wani bishiya, babu wani dutse face sai da suka yi sujjada.
Allahu akbar.
Kuma ba sa yin sujjada ga wani sai in annabi ne. Sannan kuma har ila yau a kafaɗan shi ɓangaren hagu na ga wannan khataman nan, tambarin nan na annabta. Wannan kuma an ba mu labari a cikin littafin mu cewa annabin ƙarshe yana da wannan tambarin.
Na'am.
Ya ce saboda haka ina baka shawara, wannan yaro ka mai da shi, saboda ina ji maka tsoron makircin Yahudawa. Ana ƙarasawa yankin Sham da shi suka gan shi Za su gane shi kuma ya su masa hana ba.
za su gane shi. za su ƙoƙarin cewa dai ba za su iya
Za su iya ba, amma za su yi ƙoƙari. Saboda ba Yahudi ai dama mutumin banza ne. Subhanallah, mafi yawancinsu sai ‘yan
duk wanda bai da addinin, wanda bai da musulunci dai.
To saboda haka Abu Talib bai wata wata ba, ya haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yara aka mai da shi. Su kuma suka ci gaba da harkan kasuwancinsu. To haka wannan alama ce ta cewa Allah zai aiko shi a matsayin annabi shugaban talikai tun yana yaro ɗan shekara 12.
Allahu akbar.
Su Abu Talib sun sani.
Sun fahimci.
Sun fahimci haka. Dukkan manyan Qurayshawa sun san haka.
Na'am.
Dattawan Qurayshawa duka sun sani.
Sun ga alamun.
Sun ga alamun, sun gani, sun tabbatar. Haka har ila yau Malam Zaharuddin, sanda ya kai shekara 15, akwai wata yaƙi da aka yi a garin Makka da ake kiranta da Harbul Maza? Fijar.
Fijar.
In aka ce Fijar shine kaman wani abu na fajirci ko? Me yasa aka kira shi Yawwa, me yasa aka kira shi da harbul Fijar?
fajircin?
Saboda an yi yaƙi ne a watanni huɗun da Allah ya haramta yin yaƙi. Dan Allah ya gaya mana inna iddata shuhuri inda Allah isna Fi kitabillah yawma khalaqa Allah samawati wal ard minha
ashara shahara. arba'atun hurum.
To akwai watanni guda huɗu wanda suke watanni ne na alfarma.
Na'am, bismillah.
Akram kallah.
To, Watan farko Muharram.
lissafo mana. Watan Muharram.
Sai Rajab.
Rajab.
Sannan sai Zulqa'ada.
Zulqa'ada.
Sai kuma watan ƙarshe Zulhijja.
To kaga waɗannan watanni guda huɗu haramun ne a yi faɗa ko a yi yaƙi a cikin waɗannan watanni.
Na'am.
To amma sai aka samu yaƙi tsakanin ƙabilan Qurayshawa da Kinana a wannan yaƙi. To manzon Allah ya halarci wannan yaƙin da aka yi, yana ɗan shekara 15, yana daga cikin waɗanda suke sa watan kwari ne ko kibiya, ka gane, ga baffanninsa.
Na'am, lokaci dai ya kusa, amma dai mu ɗan
Mu ɗan ƙara. Na'am, Malam Zahruddin, bayan wannan yaƙi da aka yi wanda ake kira da yawa Harbul Fijar.
Na'am, Harbul Fijar.
To bayan shi kuma akwai wani abu da ake kira Hilful Fudul da aka yi.
Hilful Fudul.
To shi kuma
Ai malam, za mu bari idan mun koma sai ka fassara mana me ake nufi da shi Hilful Fudul ɗin, Allah ya yarda.
To shi
A shiri na gaba. Masu kallo da saurare, saboda lokaci dole za mu dakata a nan, sai Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba. Kada mu dai manta, mu koma tushe ne. Sai Allah ya sake haɗa mu. Assalamu alaikum.